A cikin raga. Ambulance, your attention is needed here, please.
Okay, it's exhaustion. Let him relax. Remove.
Wato Ibrahim Tijjani Hashim lafiya domin mu gan shi a wasa na gaba da za ya kai mu. A to yanzu dai idan muka koma fili, tuni muna iya ganin an riga an saka ƙwallo, yadda ƙwallon ta faɗa. Kamal Buhari Sake ya yi kyakkyawan bugu, ya yi fitan burtu. Sake shi ke kan ƙwallo a halin yanzu, na ganin matsin lamba daga wato Sake. Har yanzu dai shi ke tafiya da ƙwallo Sake, amma yana iya ganin ƙwallon ta faɗa hannun a wato Musadik Bala Kaduka bai samu bayan da Usman Kabir Dantata ya yi bugun ba, amma na iya ganin wake kan ƙwallo a halin yanzu a wato Musadik Bala. Sai muka ji an yi feduwan nasara wanda ke nuna alamun a wani ya tayo mai tsada ba a sayar masa ba. A yayin da tuni na iya ganin alƙalin wasa a Alhaji Sa'idu Umar ya riga kawo ƙwallon tsakiyar fili domin a 'yan wasa na Transregal su samu a daman ɗaukar wannan tara. Yadda tuni na iya ganin a Musadik Bala ya shirya ya ɗauki wannan tara. Musadik Bala ya tankaɗa ƙiyan wannan ƙwallo. Musadik ya yi ƙoƙarin aika ƙwallon, bai samu ƙwallon da ke so bai da ƙwallon ta faɗa hannun Sake. A ƙwallon ta faɗa hannun Abdullahi Nura, afwan. Yadda ina iya ganin wato a Mustapha Bello Waziri ya aika ƙwallon, amma ina iya ganin a wato ƙwallo a halin Sadiq Dantata ya kai duka, bai samu ƙwallon da yake so ba. Yanda wato Dr. Abubakar Baba, yanda muka ji karrawa ta farko, amma yana ganin ƙwallon a hannun Sake. Kamal Buhari Sake ya yi kyakkyawan duka ya aika ƙwallon, amma yana iya ganin a Sadiq Dantata ya yi bugun bayan da ƙwallon ta fada hannun wa wake da ƙwallon ana kai ruwa rana. Sadiq Dantata ya yi kyakkyawan duka ya aika ƙwallon, yana neman Usman, amma yana ganin ƙwallon ta fada hannun Bashir Aliyu Alves. Bashir Aliyu ya riga ya juya da ƙwallo. Bashir Aliyu shi ke tafiya da ƙwallo a halin yanzu. Bashir Aliyu Alves, amma yana ganin Sadiq Dantata ya yi bugun baya, ƙwallon ta fada hannun Kamal Buhari Sake. Yanda muka ji karrawa wanda ya kawo mu ƙarshen a zangon hawa na farko, yanda 'yan wasa za su je su huta, su sha ruwa, su canza dawaki, su dawo cikin fili domin su ci gaba da fafata wannan wasa da suke fafatawa a halin yanzu.
Bari zo mu ɗan yi wani tatsuniya. Muhammad Aminu, don Allah ga wani ɗan tambaya. Wa'innan 'yan wasa da suke buga wasa yanzu, wato sun riga sun fito ne daga stream ɗinsu ko kuwa a'a, a sauran farko-farkon wasa ne ake buga yanzu?
A wayannan 'yan wasa sun riga sun fito daga wato tsagi na tantancewa na wasannin da aka buga. Yanzu suna ƙoƙarin su kai wasa na ƙarshe. Wannan shi wasan da ake kira wasa da ƙarshe, wanda ake kira da semi final.
To ai kaga ka wayar mini da kai saboda to madalla, na dan fara aiki ne, da Allah barin gama. To madalla jama'a, assalamu da hutawa, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan rana kuma daidai wannan lokaci, rana ta bakwai inda an yi fafata wasan ƙwallon dawaki. A bisa ga dukkan alamu yau muke wasa ta wato daidai idan aka hada da wasannin Dantata da aka buga, wato ina jin wasannin Dantata sun kai kamar uku ko huɗu a ciki. RS ne. To a bisa ga dukkan alamu ina iya ganin a daidai wannan lokaci ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu a 'yan wasan da suke cikin fili yanzu, ina iya ganin Breaks ne da su da Transregal su suke fafatawa yanzu a cikin fili, wanda in muka duba za mu ga Transregal na da ƙwallo ɗaya, su kuma wato Breaks suna da ƙwallo ɗaya da rabi. Na cikin fili a bisa ga dukkan alamu ina kyautata ta ke tare da ƙararrawa ƙararrawa. Ina wakilin headmaster? Yawa ce ina iya ganin Albes Bashiru, Bashiru Albes Bashiru, ko kashe ganin Abdullahi Nura Zaboroba ya ɗauka, Abdullahi Nura kurket. A bisa ga dukkan alamu ina iya ganin ana nan har yanzu Abdullahi Nura ke kan ƙwallo. Abdullahi, wato alƙalin wasa ya riga ya gaci taron waɗanda ya ci tara, ma'ana tuntuni an riga an saka ƙwallon daidai inda nake ganin wa ke kan ƙwallo. A bisa ga dukkan alamu ƙwallon ta riga ta zama tawa, ta zama ta Kabiru Dantata KB. Tafiya maganin gari bai nisa, amma ina ƙwallon ta riga ta tafi. Na iya ganin ƙwallon da ya ga tana a bisa ga dukkan alamu. Waye mai ƙwallon nan? Wannan namba biyu na a namba wannan namba huɗu ai. Musa Musaddiq. Okay, Musaddiq ko? Eh, wancan ɗayan fa mai namba biyun nan na Translegal. Translegal namba gashi can. Yawwa, waye wannan? Okay, shikenan. Ganin gashi nan dai ana ta kaiwa, ana kai mari, ana kaiwa gauro. Transregal suna kai hari. Al'amarin yake tafiya ba har yanzu dai muna iya ganin wato ma a cakki guda ɗaya cikin waɗannan, wato domin a samu wanda zai jira lokacin wato wasan ƙarshe. To gashi nan ina iya ganin dai kowanne yana nema. A bisa ga dukkan alamu alƙalan wasa na cikin filin Sa'idu Umar da shi da jakadan Morocco Bello Ismaila Samfam, wato kaftin na Bauchi Polo Club, yana nan yana ta ba da mudabanci kamar yadda ya kamata. To ina iya gani ana nan ana kawo mari, ana kawo gabro. Wake da ƙwallo? Ya bata zaɓen roba. Ina iya ganin ƙwallon ta zama wake kan ƙwallo? Abubakar Awakabi Dantata ya ɗauki ƙwallo, ya juya, ya yi dukan mahamuma wa ƙwallon ta riga ta tafi tsakiyar fili inda nake ganin ƙwallon ta zo. Na iya ganin ƙwallon ta zama ta wato Sake, sai Kabiru Dantata ya zo ya ɗauki a. To a bisa ga dukkan nisa ban nake ganin ƙwallon ta yi tamfatse. A bisa ga dukkan alamu Sake, Sake, sa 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 Sake, amma Sake ya samu. A bisa ga dukkan alamu Sake sa Kamal, amma ina na iya ganin ƙwallon ta mata ka kare ta kaɗan. Sadiq zai yi ta'annati, Sadiq ya dungure ta, Sadiq ya juya, sai muka ji.
Ya rangada mata shahararren duka, ya nemuwa a bisa ga alamu na iya ganin mutalli Usman Kabir Dantata. Alƙalin wasa ya ce mu ma mu haɗe yau. To jama'a, kar amince. Ina iya ganin Allah. Ok, gilasu za su hau yanzu ko? Sun sauka? Yawa. Ka san fa. To gashi nan dai an riga an saka ƙwallon inda nake ganin Bashir Aliyu Wam ya nemi wa, ina iya ganin ya nemi Zabaro ba Abdullahi Nura. Abdullahi Nura, an yi cakiriya, an yi cunkoso, an cuɗe, ana ta cuɗe ɗeniya. Ina iya ganin ƙwallon ta riga ta afka aljihunwa. Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu ƙwallon tana nan. Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu ana fafatawa, sai muka ji jama'a ga wani nan da amala ya riga gashi ya ɗaura kayan wasa zai ci amala. To dala an ka ci ka rage mu. Yawwa, to mu koma fi iya ganin an riga an saka ƙwallon daidai inda nake ganin a Sadiq Dantata ya riga ya ɗan tsikar ƙwallon kaɗan. Sadiq ya bar ƙwallon inda nake ganin Musaddiq Talle ya mata dukan shan gishiri, ƙwallon ta faɗa yadi 20 inda nake ganin tintini mu a ƙwallon ta riga ta sake dawowa inda nake ganin Sadiq Dantata ya zo kan ƙwallo, sai muka ji a bisa ga dukkan alamu an yi faɗuwar nasara wanda za ta iya kasancewa ta yi ina tsato tsammanin watakila da wanda alƙalin wasar kuma ya ce bai sallama ba. Wato har samu ashe wa'annan mutane suna yi wa'annan Coca-Cola, wallahi har omo, sabulu, waye sun yi ƙoƙari. Ya kamata mu Najeriya mu ƙara godiya. Mu Najeriya ba. Ai shi ɗin ne, ai ka sani ne, Chamo ya zo da waye zo kamfanin ya yau da ba kamfanin ai ba za mu samu Chamo yau, amma to ba haka samu. Ganin Usman Dantata, Usman Kabiru bin Dantata ya riga ya juya ya kalli ƙwallon, daga nan ya mata larabci yif, ya sheƙa ƙwallon duka ta tafi. To gashi nan alamu.
Allah ya kara wa Kilishi lafiya. A Kilishi ya riga sauko, na iya ganin Sadiq. A mai agogon yana ta can ƙasa ne nake tsammani. To mu koma fili. Idan muka koma fili, ina iya ganin Musaddiq Talle. A bisa ga dukkan alamu ƙwallon ta riga ta juya ta zama tawa. Ina iya ganin har yanzu dai sai muka ji an yi faɗuwar nasara, wanda ya nuna alama wani ya taɓa mai tsada ko ya ce mai tsada. Alƙalin wasa ya ce bai sallama masa ba, inda nake ganin wato 'yan wasan sun riga sun kuma sake dawowa. A nan dai ina iya ganin a saura kiris wai. To an riga an samu bugun daga yadi a tsakiya, inda nake ganin wato a bisa ga dukkan alamu Abdullahi Nura ya riga ya ɗauki ƙwallon, tsikarinta yake, yana lallashinta, yana tallafin ƙeyanta, ya rangaɗa mata duka, ƙwallon ta tafi ta shiga yadi 30, tana neman 20, amma ina na ya gani kuma na iya faruwa a bisa ga dukkan alamu. Daga nan sai ga wato Bashir ya riga ya taho a sukwane, amma ina. Daga nan dai a bisa ga dukkan alamu mun ji an yi feɗuwar nasara. To yanzu dai ba mu rabe da baccin makaho ba. A Bello, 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 ƙwallo ta shiga ne? Ok, an riga an ɗauko ƙwallon an saka ta a tsakiyar fili, inda nake ganin ƙwallon ta riga ta fada aljihun wato a Zabaraba. Ya yi kyakkyawan duka, yana neman wa? Bisa ga dukkan alamu yana neman Usman Kabir Ɗantata, amma ina, sai muka ji an yi feduwa irin ta nasara wanda za ta iya nunawa, za ta iya kasancewa ta yi watakila wala Allah wani ya taɓa mai tsada. Alƙalin wasa ya ce bai sallama ba, inda nake ganin an riga an saka ƙwallon daidai inda nake ganin Abdullahi Nura ya shimfiɗo ƙwallon duka ya taho. Abdullahi Nura ya sake rumbur ya suburbuɗu. A ba Abdullahi Nura ba, ina iya ganin ta Hadiya Matalif, inda nake ganin ƙwallon ta zama ta Sadiq Ɗantata. An yi ƙararrawar farko. Sadiq Ɗantata, Sadiq ya yi tuntuɓar sarauniya da ƙwallon. Sadiq Ɗantata ya kai duka bai same ta ba, sai muka ji an yi feduwar nasara. Ga ƙararrawa, ga kuma wato ƙwallo ta riga ta abin nan. Sa'an nan sai na ga Alhaji Ibrahim Badaru, Allah masa isowa wannan fili, mune masa barka da zuwa a daidai wannan rana kuma daidai wannan lokaci. Ina iya ganin wato an riga an yi ƙararrawa wanda za ta iya nuna cewa za a iya bugawa kuma za a iya fita a je a canja dawaki, sannan a dawo a ci gaba da fafatawa. To sakamakon haka zan koma zuwa ga abokin aiki na. Ina iya ganin Firari, is it Firari? Ok. Ferrari na ma fasa. Mr. Hassan Gashash.
Good afternoon, distinguished ladies and gentlemen. You're welcome to the English version of the commentaries. This is a match that involves Brickmore and the Takas Regal, and the teams are changing their mounts for the fourth and final chukker for this match, or third chukker of this match. As you can see, the players are changing their mounts. Bello Anya has given us countdown of chukker number 2. Aminu Lalo has given us countdown of chukker number 1. And that's how it goes. It revolves around the commentators. As we say thank you very much to every one of you out there. Two teams back for the third chukker of this match. Brickmore parading Mustafa Bello, the patron, Abdullahi Nura Zabo, Bashir Aliyu Alves, and Sa Kamal Sake. And ball in play on it is Sadiq Dantata or Musadik Talle, as the case may be. Sadiq Dantata playing in place of Ibrahim Tijani Hashim.
And the ball in the hand of number 4 player, Musaddiq. He sends a shot and a backhander there, lovely done by Zabaroba, and Bashir Alves comes in there, takes a turn. Bashir Aliyu. Bashir sends the pass down to Sake. Sake wants it, takes it to the center of the field. Sake has two players to beat. A backhanded lovely done by Sadiq Dantata. Good play there by Khalid Khalifa, and Bashir Alves sends a long one down to his number 1 player, the patron, picks up the ball, going towards the ball. Mustafa Bello. Mustafa Bello comes in, takes it, and there's a tussle there. Sadiq Dantata comes in. Sadiq Dantata takes the ball, searching for Musaddiq Tale, and ball is cleared there by Sake. Sake is making a move, goes for a deep neck shot, gets it, turns on the ball, wants it, holds it. He decides to go for a cycle ride, and he sent the pass down to Bashir Alves, who takes a 90 degrees turn. He accelerates towards the 30 yards, but he's been reading off. And who gets on the turn now is Sadiq Dantata, and the whistle sounds. The whistle goes on the play. And a powerful shot there by Sadiq Dantata, returned there by Mustafa Bello, MB down to Alves, Bashir Aliyu, Bashir mesmerizing. He sends a shot down to Mustafa Bello. Mustafa with a half swing goes in there. He lost it. Sake also lost it. Sake, but the ball rolled across the back line and out of play for a hit in. The goal judge now plays the ball for Sadiq Dantata. Order of play is given. Sadiq Dantata searching for Musaddiq Tale. Sadiq for the Trans Regal. Bashir Aliyu Alves. Bashir Aliyu dribbles. He has a string attached to this mallet. Bashir sends a shot, came off a pony, and who goes there? Is still Bashir Alves, and he's making it look easy, but Sadiq wouldn't allow that. It's a clearance there, lovely by Sadiq Dantata. Good play, Sadiq Dantata placing it on the forehand of Alves. The players are screaming. Sake moves away with the ball, but Sadiq Dantata comes in, takes a next shot, only to the hand of Bashir Alves. Bashir being denied, and a backhand, lovely done by Abubakar Baba. Abubakar Baba sends one on the backside down to his number 3 player. And Zabaroba Abdullahi Nura comes in, sporting jersey number 2. He moves to the 60. He has his tidings mixed up, and Khalifa comes in, getting the ball returned, but he has the ball on his right hand, losing it. Who comes from the rear? Bashir Alves. Bashir moves in, and a ground shot there deflected by the leg of the pony, and the ball goes over the back line and out of play for a hit in.
Legacy coach. They say make me share 30K. So we have to recognize, I think it's around. There's a write up about him there. So that go dey on top paper. Don't worry, do your
The scoreboard, 2.5 goals to Brickmore, Trans Regal, one goal in the third chukker of the four chukker match. Can see some of the players changing mounts as it's allowed to change as much as you can so that you don't overstretch the ponies. Presido Aliyu Sabo is watching this game. Hassan Kamal is watching this game here in the commentary box. Also Ibrahim Kolere is seated watching happenings on the field, my son. As we appreciate Alhaji Bashir Wada, Wakilin Magajin Garin Kano, Director, Green Legacy and Pulse. We say thank you very, very much for your kindness and generosity. Thank you so much. As we go back to the field of play with a long hit there. Sadiq Dantata comes in, sends one. Sadiq Dantata, he wants a shot down to Khalifa, but he's been denied by Zabaroba. Zabaroba sends the ball across the sideboard and out of play for a hitting. You can see Musaddiq Tale, the last man standing for the Brickmore team. And of course, sorry for the Trans Regal. He goes in, he wants it, he winds up, he sends a shot down to his number one player. Oh, look at that. What a lovely shot there, deflected there by Bashir Alves. He goes for a back shot, gets it. But on there is Musaddiq Tale. Good play there by Mustafa Bello. Mustafa Bello, an open back shot there from Sadiq Dantata. Deflected there and cleared away by Bashir Alves. Bashir Aliyu. Bashir is on fire. He sends one down to Mustafa Bello. Musti Bello in the 60, approaching the 40. Mustafa Bello takes the ball to the 30, losing the right of way, and is cleared lovely by Sadiq Dantata. Sadiq with a clearance. Sadiq Dantata holds onto the ball, and a quick turn there by Mustafa Bello. The two umpires are on it. Saidu Umar and Bello Samaila Sampam. Let's see what they are going to give. Is it going to be a penalty? If yes, to who? I guess the Brickmore team. Brickmore has a penalty. Can see Abdullahi Nur Zabo on the ball, while Mustafa Bello, the patron, Saki, and Bashir Aliyu Alves are praying for Zabaroba. He goes in on that gray, sends a shot, and he scored the goal. Brixmor have extended their lead to 3.5 goals to 1. So 2.5 goals cushion for Brixmor in the third chukker. Our Amala patron has proved us wrong. He's not only Amala patron. And ball is rolled, and who gets on it now is Abdullahi Nura Zabaroba, the scorer of the last goal, sends a long one. He finds Mustafa Bello. Mustafa in the 30. Mustafa wants it. He's under pressure, and that gives way to Sake. Sake goes in and he scored two quick goals by Brickmore. This one from the hand of Sake. And the players are coming back to the center of the field. The players converge on the center of the field.
Trans Regal are trailing by 3.5 goals. And ball in play, who goes on it now is Sadiq Dantata, Sadiq and Bashir Alves. Sadiq wants to steal the ball on his near side, but Alves keeps moving. Look at that. Sadiq Dantata putting pressure there on Zabo, or Zabo putting pressure on Sadiq. He sent the pass down to Bashir Alves. Bashir decides to walk his way through. He wants to get the ball through the way for Mustafa Bello. He lost it. A quick turn there. Who turns first? Sake. And coming on there, whistle sounds. Whistle sounded, ladies and gentlemen. We continue to appreciate Alhaji Bashir Wada, Wakilin Magajin Garin Kano, Director, Green Legacy and Pulse. Thank you very much, sir, for coming. Thank you very much for your generosity. And of course, thank you very much for being a special guest. Back on the field, the umpires are bringing the ball to the center of the field. Penalty 5B to be taken there by the Transregal team. Sadiq Dantata sends a long one. He sends it down to Khalifa. Khalifa moving ahead of Bashir Alves, but Bashir claiming he has the right of way on the line of the ball. Takes the ball, he dribbles, searching for space. He shoots, finds Zabo Roba on the gray, but with a faster pony, Sadiq Dantata comes in. He takes it on, losing the ball for number one player, Zabo Roba. Zabo Roba being followed closely by Mustafa Bello. Look at that lovely play by Zabo Roba. He lost it to the number one player for the Brickmore team, for the Transregal. Oh, look at that. He takes it to the center. That's Baba Abubakar Baba. But the ball pops across the sideboard and out of play. Mr. Shisha. Well done, well done, well done, my brother. Entertaining us with his own shisha and back on the field.
He say you know well. He say I won't go market. He say Monday now we get holiday on Monday. We won't be here on Monday.
No.
That's what she said.
Is it Monday or Sunday?
Tomorrow is Sunday.
Tomorrow is the finals of the first something. Okay.
So I think we have
So Monday.
Okay,
first bell gone. On the ball is Bashir Alves. Bashir is pressurized there by Sadiq Dantata. Sadiq, what a lovely play there by Sadiq Dantata. But Zabo Roba reads him well, coming to steal the ball away. Khalifa stole the ball, sends it down to Sadiq Dantata, and he moves. Going on the ball, Abubakar Baba. Abubakar's want to score. Second ball brings us to end of chukker number 3. The players will go to the pony lines to change the amounts and come back for chukker number 4. The fourth is the final chukker, as we continue to appreciate all the sponsors. That includes the Pop Cola, the Subisentia. We say thank you very much to Marina. We thank you very, very much, Rumbu Industries. We thank all those who have contributed to the success of this tournament, especially Pop Cola, who are the major main sponsors of this tournament. We say thank you very, very much for your hospitality, your generosity is unmatched, as we are enjoying every bit of your products here. We thank you very, very much, Mr. Chiamo Hassan Gaddar, very generous human being. We appreciate you. We thank you very much, the captain of Kano Polo Club, Alhaji Alwan Umar, the vice captain Habib Buhari, the secretary general, the treasurer. We say thank you very, very much, the Pony Welfare, the grants member. We appreciate the two vice presidents or vice chairman, Alhaji Dr. Tajuddin Aminu Dantata. We say thank you very, very much to Alhaji Bashir Dantata. We say thank you very, very much to you, Alhaji Ahmed Maiturare, Kamal Maiturare. We say thank you very much, Sake. We thank Alhaji Sani Zawiya. We thank everybody Who is putting efforts to ensure that we have the Kano Polo Tournament for the year 2025 that succeeds. Yesterday, we had an august visitor in the person of distinguished Senator Ahmed Ali Wadada, who was really, really impressed with what he saw on the field here and even off the field. He made so many good comments about Kano Polo Club that Kano Polo Club has really, really done something. He has done something to uplift the standard of polo in the northern part of Nigeria, not only Kano. Kano Polo Club is an example of progress. If you want to see progress, come to Kano Polo Club. In just a year time, this is the edifice we have, very, very good, of international standard. It can stand anywhere in the world as an edifice that is good to go. Let me stop there and hand over the microphone to my colleague, Mr. Ferrari, who will do justice to the MIC. Thank you.
All right, thank you very much, Al Gashash, for that lovely turn, commentaries and also commending the committee for a well done job. Thank you very much. And of course, ladies and gentlemen, the players are back for the fourth and final chukker at the end of chukker number 3. Brickmore had 4.5 goal, and of course, Transregal 1 goal. Hostility commences right there from the far side for the fourth and final chukker of the match. There's a whistle halting the two teams. And of course, the whistle has brought about an uproar amidst the two teams, probably arguing over the whistle or whom the penalty will have to favor this time around. We have the two umpires, they're overseeing happenings on the field. And of course, the third man is somewhere seated, watching keenly with all his attention to ensure fair and free play between the two teams. Ball is spotted right at the goal mouth of Team Brickmore in favor of Team Transregal. And the number 4 man, Musadik Tale, easy does it and gets a lovely goal, registering number 2 goals for Transregal on the blue and white jersey. And of course, Brickmore 4.5 goal in chukker number 4. The players will return back to the tee area from the scoreboard line, and of course, to get the ball from the umpires. Hence, we change at this point for them to have equal right and of course enjoy the ground conditions. Ball in play. Musadik Tale, the man short on the back door for Team Transregal, has got the ball, and of course Sadiq Dantata is there to assist him. Musadik picks it. Musadik winds it up, finds it. Sadiq, the ball right at his disposal. Sadiq can make it count, and he swings and misses. And who goes in there is the number 2 man for Team Brickmore. Of course, no one but Abdullahi Nura Zabaroba clears the ball out of play. There he goes from the far side. Can I get hold of it? Of course, he's got Tale in company. Tale goes in there, takes the ball, changes the direction. Sadiq, I beg your pardon, that Sadiq changes the direction of the ball, and of course, Zabaroba comes in again for a near side. Zabaroba, Abdullahi Nura, all the way, a loose ball for the number 4 team Transregal, and of course, I can see Mustafa Bello moves in there, but the umpire whistle sounds and halt the two teams for infringement. There's a whistle on the ball. Spotted in favor of Team Brickmore on white jersey, order it's given. The man short on the back door, Bashiru Alves, takes his time. Bashiru shoots the ball, finds who? Abdullahi Nura. Abdullahi Nura has got who in company. Of course, the number 1 man for Team Trans, Usman Kabiru Dantata, wants it. A quick turn there. I can see Bashiru Alves takes the ball away from Musadik. Musadik goes for his stick, rather for the stick than the ball. And of course, the number 2 man, Abdullahi Nura, picks it, is beaten by the bounce of the ball. A complementary one there from Kama Sule.
Sule Sake attempt on the ball and a quick one from Usman Kabiru Dantata. Usman Kabiru Dantata couldn't get ahead of it. A loose ball for Brickmore. There he goes. The patron of the team. Can he get the ball right from the far side? And Kabiru Usman Dantata comes in. The number 2 man, Abdullah Nura, gets a lovely goal for Team Brickmore. 5.5 goal for Brickmore. 2 goals for Team Transregal. Yeah, we speak Hausa.
Because you are long overdue.
Yes, of course. The problem I'm going to have with you people is by the time I finish learning the language, you go get problem with me.
How?
Do you know, sir, by now I should have. If I'd stayed in the stable, like go to the stable in Ibadan every day.
The people that are tutoring you at first started telling you, Ubanka, Ubanka.
People like that, yeah, what was that guy's name? That's deep also. Ball in play from the far side of the T area. It's 5.5 goals to Brickmore, 2 goals to Transregal. Ball in the hands of the number 1 man trying to get hold of it for Brickmore. And the ball changes direction to the hands of Alves. Wants it for a backhand, couldn't put the shot through. Backward. And there comes Sadiq Dantata. Sadiq searching for Musadik and the whistle for an attempt on the ball by Abdullah Nura. One more match, two more matches.
After this race,
A 60-yard penalty. Sadiq Dantata takes it straight and he puts it far away from the goal mouth to the left, and the ball will be sported in favor of Team Brickmore with 5.5 goals. Transregal 2 goals in the fourth and final chukker. Order is given. Ball in play. Ball in the hands of Bashiru Alves. Bashiru Alves takes his time, takes a ground shot, searching for Abdullah Nura. Can you find him? The ball moves out of his reach, and of course a quick turn there from Musadik Tali. Musadik Tali takes it. Musadik pushing harder. Musadik wants it. Musadik into the 30-yard territory. Musadik wants to convert it, and look at that from Bashiru Alves. Backs it to the hands of Mustafa Bello, the patron of Brickmore. And there comes Sadiq Dantata. Sadiq backs it away. A quick one from the hands of Abdullah Nura. Zabaroba. Zabaroba hacks up the ball. And who comes in there? Sadiq Dantata bouncing on his penny. Turns in there. Couldn't reach the ball again. And a quick one from Usman Kabiru Dantata. Kabiru Dantata Usman turns in there. Can he find the ball? He finds it. It's God who in company. The number 4 man for Team Brickmore. And Bashiru Dantata Kabiru takes it away. Usman Kabiru Dantata. And there comes and sounds of the whistle.
Whistle. The two umpires are taking the ball away to sport it, and it's a 30-yard penalty. 30-yard awarded to the advantage of Team Transregal. And of course, Transregal very much ready to take on the ball. Hey, a 30-yard, and that is Musadik. Musadik puts it off. Puts it off. That would have been another one for him. Was that Usman or Musadik? Number one. Okay, that was Usman Kabiru Dantata. I want soda water. I mean, we want Schweppes.
Do you have water?
We, the commentators, Schweppes. Me, I want Schweppes. Can you help me get one? And ladies and gentlemen, that marked the end of the match. 5.5 goals to Brickmore, 2 goals to Transregal at the end of the match. Let's put our hands together for them all. Players for the next match. Hello. Let's appreciate Team Brickmore. Under the able patron of the team, Mustafa Bello. And of course, we have Abdullah Nura Zabaroba on that team, Bashir Alves on that team, and Kamal Sule Sake. They've all done well. Let's put our hands together for them once again. So we have a team playing against Team Brickmore that consists of myself, Al Gashash, and Dan Iya, and of course, you go play? Aminu. So we are playing against Brickmore this night at 11 p.m.
Team Gilaso Ismanaf, umpire pony. Pop Cola, umpire pony, please. Captains of the team, make sure we have the two umpires pony before mounting.
We are still anticipating pony from the two teams for umpires. I can see one is already at the umpire stand. We're expecting another one, possibly from Pop Cola. I can see Hassan Gaddar, Shamsu, Munir Suleiman already on the field alongside Usaini Mohammed, the enterprising Usaini Mohammed. Gilaso Ismanaf. We are also waiting for you on the field. We can see the four Pop Cola team players mounted, waiting. Is it going to be a walkover? I doubt much. Can see Hassan Chiamo giving words of advice to his team players. They've won their matches convincingly, and this time it's not going to be different. They are making their strategies. Usaini and Chiamo will play up front, while Shamsu and Suleiman will rotate around the defense and the midfield. And sometimes you can never tell who plays up front, who plays behind. At times you see Chiamo coming to man the defense. Sometimes it's Usaini Mohammed. So this team is a hard nut to crack. They have different methods of putting pressure on their opponents. When they feel they needed Usaini on the defense, they send him back. When Chiamo feels his impact in front will create danger, he moves forward. They've done it in the previous matches we've seen. And let's see what they have in stock for us. In football, you have the formation of 4-3-3 or 3-4-3 or 2-3-4 or 4-4-2. In polo, we have 1-2-1 or 2-1-1 or 1-1-2. It all depends. You might put two people on the defense, two on the attack, or one on the midfield, one on attack. You can see Chiamo is giving them all the logistics and telling them what to do and what not to do. Bashir Musa, one of the two umpires, is already on the field. I can see Gilaso Ismanaf coming in. It's going to be a very big one this afternoon between these two great teams. And we are also on a very, very high mood. Ferrari and myself are on a very high mood for this match, where the Gilaso Ismanaf are coming on. Anything can happen in this encounter. We appreciate this CEO of Green Legacy and Pulse, Alhaji Bashir Wada, the Wakilin Magajin Garin Kano. We appreciate you immensely for your generosity. And the players are coming forward. Ahmed Maiturare leads the Gilaso Ismanov team alongside Abdul Malik Bariki. Ismail Mala, and open game. Thank you, Abdullahi Kurata. Kakare Kararap. Ismail Mala Ismail or Ismail Ismail, and the ball goes, and so is the ball. Who gets the first touch? Shamsu. Shamsu, also an underrated player, moves in there. Ball in the hand of Munir Suleiman, getting the first ball to his number one player, and coming on there, Bariki. Bariki pulls up and Abdul Malik Bariki, hold on. You have a loose bandage. Take it easy. Thank you. Okay, thank you. For Pop Cola, Husseini Mohammed. Okay, thank God. Abdul Malik has been assisted and he is back on his mount here with us. A very young player playing out of Pop Cola Polo team, Retama. 60 yards penalty is taken there by Nura Suleiman Munir, but is still there. Husseini Mohammed, Chamo holds it, and a clearance there from Ahmed Birjawi. Ahmed Birjawi's shot gets Husseini Mohammed. Husseini Mohammed for Pop Cola. Husseini wants it. He sends a shot, came off Bariki to the hand of Whistle. Whistle can see There was a whistle in chukker number one. No goal to Pop Cola, no goal to Ismanaf, Glasso. And Bariki comes in, a weak shot. Putting pressure on Bariki is Chiamo. But Bariki sends the ball forward, going towards his number 3 player, Bello Ezekiel, to Malik Bariki. But the backhand lovely done by Husseini Mohammed to the hands of Shamsu, and the whistle's gone. Whistle. Yeah. The two umpires, Bashir Musa, Saidu Umar. And the taker of the penalty is Munir. A long one there by Munir Suleiman. And going on it. Lovely backhander there from Ahmed Meturare and Bello Ezekiel. Bello sends one, but they're quick to on there by Munir Suleiman. Munir walking his way through. Munir Suleiman, he goes to the 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Backhander there, and it's as good as a goal. Goal confirmed. Goal awarded. One goal for Pop Cola.
There was a foul, so it's a goal awarded because it was on the line.
The two teams.
So they take it to 60, abi?
Yes. A foul and a goal, or a goal and a foul, taken from the 60, from the center. That is Munir. Munir winds up, sends a shot. Abdul Malik waiting, wants it. And there goes Husseini Mohammed. Husseini battling alongside Ezekiel and Malik Bariki, and whistles gone once again. There are so many whistles in this game. As you can see, it's one goal to Pop Cola, none yet to Gilaso Ismanaf. Abdul Malik Bariki, the hired assassin for Gilaso Ismanaf, sends a long one. He finds Bello Ezekiel. Bello Ezekiel goes in there, sends a long one. Mala Ismail, I beg your pardon. Ismail, Ismail. And a quick turn there by Abdul Malik Bariki. Abdul Malik Bariki flicks it to the side. Mariki, one touch, second touch.
There's this one touch rule they don't observe. Once you turn, you can touch the ball only once.
There's another rule, by the time you touch 1, 3 times, it go against you. Is that a sport? No. Maybe if the ball crosses the sideboard, abi? They drop it. You have only to touch it 2 times.
A penalty for Gilaso Ismanaf from the 40 or is 30 yards. And to take it is no one other than Abdul Malik Bariki. Abdul Malik Bariki, the Yola-born polo player, one-time captain of Yola Polo Club. Abdul Malik Bariki is taking a turn. Malik, very, very decisive, was in Morocco some time back last year. He goes in, winds up, sends a carpet shot there, and he scored. Goal number 1. It's an equalizer, 1-1 the score. Gilaso Ismanaf 1 goal, Pop Cola 1 goal. Players will now come back to the center of the field for a central throw. The umpire Bashir Musa and Saidu Umar to line the players up. They are lined up. Bashir Musa lined up, and first to touch it is Chiamo. Chiamo sends the ball, but it's now in the hand of Bello Ezekiel, and there goes Pop Cola's Oh my goodness, a whistle again. He took a pass from Shamsu and continued, but the umpire felt he has interfered with the line of the ball and taking the ball straight to the 60. Bashir Musa. It's a 60 yards penalty. This is just chukker number 1, match number 31. You can imagine 30 matches have been played on this turf, yet we don't have any divot. And near side backhand shot there. Who gets to the ball this time around? He turns on it and the whistle sounds. Mala Ismail or Ismail Ismail turned. He wanted it, but the umpire saw the turn. Order of play is given to Munir Suleiman, who sends another shot. He's searching for Chia Mo. Ball gets to Bariki, and another whistle. Order of play is given to Malik Bariki. He lost it. He comes back, recovered nicely, sends another shot. He finds Mala Ismail. Mala Ismail running away from Shamsu. But Shamsu holds onto his ball. Shamsu moving away, taking the ball out of danger. Shamsu being followed closely by Ismail. Ismail, Shamsu still on the ball. Ismail putting pressure on the ball. Abdul Malik Bariki holds onto the ball. He is dancing on the ball, but Chiamo says no. Chiamo wants to go for the shot. He gets it. Chiamo, he moves, taps it forward. Malik patiently waiting. He picks the ball, turning on it. Once a shot, the traffic is hard. He sends a high shot above Chiamo down to Ismail. Ismail. Ismail wants it on the near side, and Bello takes it and whistles gone. Whistle goes on the play. One goal to East Manaf Glasso, one goal to Pop Cola. Order of play is given to Hussaini Mohammed. Hussaini Mohammed for Pop Cola sends one down to Hassan Chiamo. Hussaini Mohammed goes again. Shamsu, look at that. Shamsu, he moves to the 60. Shamsu faces that stiff challenge there. The bell and the whistle came almost the same time. At the discretion of the umpire, they might decide to take the penalty before the break or go on break, then later come back for the penalty. Whichever way they do, we will also change our source of commentaries from the English to the Hausa version, where we have the likes of Aminu Lalo. I'm sure. Zaka je can ko zaka yi? Zaka je can ne ko zaka yi? Okay. We'll now call on Aminu Lalo to give us countdown of chukker number 2. Aminu.
Mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Hassan Gashash da kawo mana sharhi cikin harshen Nasaranci.
Na sani sai ya fara. Bari mu ɗan yi tatsuniya.
Amma ka tara ka bashi kuɗin sallama fa.
Karka damu ba wannan. A bisa ga dukkan alamu, Muhammadu Aminu, idan ka dubi cikin filin nan zaka ga tumatumai guda biyu, akwai Glasso Ismanab, akwai kuma Pop Cola. Kuma idan muka duba za mu ga a yanzu haka an yi kunnen doki. Kamar yadda ɗazu ka riga ka faɗa wa masu sauraronmu.
Cewa wannan wasa da aka buga na wancan karo wata wasa ne na cire gwani daga cikin wato timatiman nan wanda zai kai zuwa ga buga wasan ƙarshe. Kuma yanzu waɗannan ma kamar wancan ne, haka ne ko kuwa a'a, waɗannan suna da wani madogara na musamman wanda za su iya amfani da shi nan gaba?
To wannan wasa dai da muke kallo wasa ne na, ko in ce ya da kanin wani, wasa ne da ake fafatawa na wato a kusa da wasan ƙarshe wanda ake kira da semi final, kuma wasa ne na gasan cin kofin MRS wanda an riga an karkare wasa na farko da aka buga na wato kusa da ƙarshe, yanda tuni an riga an samu wanda ya nasara a wannan wasan wanda shine zai fafata wasan ƙarshe. To haka zalika a nan wurin daga nan za a ware wanda shi ma zai fafata wasan ƙarshe domin su haɗu da waɗanda suka yi nasara a wato wasan da aka fafata gabanin wannan.
Turƙa shi. Ai idan ka duba cikin timatiman guda biyu, daga ɓangaren masu baƙaƙen rigar nan zaka ga akwai Ismail Ismail. Idan ka sake dawowa ka duba ɓangaren wato Pop Cola masu ja da baƙi na riga, sai ka ga akwai ɗan Sham, wato Shamsuddini. Sa'annan idan ka dawo ka zo ka sake leƙawa, zaka ga wato Bello Ezekiel a ɓangaren wato Glasso Ismanab. Idan kuma ka dawo ɓangaren Pop Cola, zaka ga akwai Hussein Muhammad. Waɗannan 'yan wasa wato 'yan wasa ne waɗanda yake wato suka yi ƙaurin suna wajen jefa ƙwallallaki wato a ragar wato abokan wasansu. To me za ka ce game da abin da yake tafiya ko kuma abin da zai kasance nan gaba? Ko da yake an ce wasa wato mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haife ba, wato sai abin da ya wakana. Saboda haka Muhammadu Aminu dai, bari in barka ka ci gaba da lugugwita su zuwa dan samun wato minti 7 ko 7 da 'yan wasu daƙiƙu. Bismillah, Muhammadu Aminu.
To na gode da ƙwarai da gaske Alhaji Bello ɗan iya da wato bita a cikin wannan wasa da ya kai a wannan lokaci. To idan muka koma cikin fili, wasa ne da ake fafatawa tsakanin wato kamar yadda muke gani, wasa ne da ake fafatawa tsakanin Pop Cola da Ismanab, wanda yanzu idan muka duba cikin fili, muka yi duba ga jadawalin 'yan wasan da suke fafata wannan wasa, daga ɓangaren Pop Cola za mu ga akwai wato Hassan Ahmad Gadar Chamo, wanda shi ke sanye da riga mai lamba 1. Akwai Usaini Muhammad, wanda shi ke sanye da riga mai lamba 2. Akwai Shamsu Nalai Dan Sham, wanda shi ke sanye da riga mai lamba 3. Akwai Munir Suleiman, wanda ke sanye da riga mai lamba 4. Wanda idan muka koma daga ɓangaren Ismanaf, akwai wato Ismail Ismail Mala, wanda ke sanye da riga mai lamba 1. Akwai wato Muhammad Bello Ezekiel, wanda ke da lamba 2. Akwai wato Abdulmalik Bariki da lamba 3. Akwai wato Ahmad Aminu Mai Turare da lamba 4. To don ma koma cikin fili, tuni ina iya ganin akwai alƙalan wasa guda biyu wanda suke alƙalantar wannan wasa a halin yanzu. Akwai wato Alhaji Sa'idu Umar, akwai wato Alhaji Muhammadu Bashir Musa, wanda suke alƙalantar wannan wasa a halin yanzu. To tun da ma koma cikin fili, ina iya ganin 'yan wasa na Ismanab sun samu nasarar bugun tazara, yanda ina iya ganin wato Abdulmalik Bariki ya riga ya ɗauko ƙwallon da Usaini Muhammad ya wato ainihin danne shi ya zakule ƙwallon, amma ina iya ganin ƙwallon ta sake komawa hannun Abdulmalik Bariki, amma ina iya ganin wato Munir Suleiman a waje kan ƙwallo a halin yanzu. Abdulmalik Bariki, Ismail Mala, Ismail Mala ya ɗauki ƙwallon yana tafiya a hankali, amma ina iya ganin Shamsu Nale a ɗan Sham ya riga ya ɗauki ƙwallon daga hannunsa. Wake kan ƙwallo a halin yanzu? Ina iya ganin Shamsu Nale ya riga ya wato ainihin a mallaki ƙwallon sa, inda muka ji an yi feduwar nasara daga bakin alkalin wasa, wanda ke nuna alamun an samu akasi ko kuma wani ya taya mai tsada. Alkalin wasa bai sayas ba.
Mai kula da allo, muna a wato hawa na biyu a wannan lokaci. Yana tuni ina iya ganin 'yan wasa na Ismanab sun samu a nasarar bugun tara daga nisan yadi 60. Yana ina iya ganin wato Abdulmalik Bariki ya riga ya shawo iska, ya juyo yana jinjina awon sandarsa. Abdulmalik Bariki ya tunkari ƙwallon gadan-gadan kai tsaye domin ya ɗauki wannan tara. Abdulmalik Bariki ya yi kyakkyawan duka, ya aika ƙwallon, amma ina, hakansa bai cimma ruwa bayan da ƙwallon ta wato ainihin gangara ta tsallaka farin layi domin a Pop Cola su ɗauko bugun gida. Yadda tuni ina iya ganin wato Manu Suleiman ya riga ya ɗauko bugun gida. Manu Suleiman ya sha iska, ya kyakkyawan duka, ya tura ƙwallon zuwa ga katakon gefen fili, yanda ƙwallon ta daki ƙasa ta tuma ta yi tsalle ta tsallaka a katako. Yanda tuni ina iya ganin alƙalin wasa yana ƙoƙarin ya wato ainihin a ajiye musu wa ƙwallon domin su ɗauki bugun tazaran yadda ya kamata. A to tuni da ina iya ganin an riga an bada umarni. Abdulmalik Bariki ya ɗauki ƙwallon. Abdulmalik Bariki ya yi kyakkyawan duka, ya aika ƙwallon, yana neman Muhammad Bello Ezekiel. Muhammad Bello Ezekiel ya bugun gefe. Ana iya ganin Manu Suleiman ya cire ƙwallon daga haɗari. Wake kan ƙwallo a halin yanzu? Ina ganin 'yan wasa ana ta faman sakacece ne da ƙwallon take hannun a wake da ƙwallo a halin yanzu? Abdulmalik. Sai muka ji an yi feɗuwar nasara wanda ke nuna alamun a wato a wani ya taɓo mai tsada. A halin yanzu dai ina iya ganin 'yan wasan suna ƙoƙari su dawo a tsakiyar fili domin su hau. To duba da alamu an ci taron 'yan wasa na Pop Cola yanda aka kawo ƙwallon tsakiyar fili, amma ina iya ganin Abdulmalik Bariki, Shamsu Nale, sai na ji an yi feɗuwar nasara wanda ke nuna alamun wani ya taɓo mai tsada. Tuni dai ina iya ganin wato Abdulmalik Bariki yana wato daidaita tsayuwar wannan ƙwallo domin ya samu damar ɗaukan taron yadda ya kamata. Abdulmalik Bariki ya riga ya ɗauki tarar. Abdulmalik Bariki yana tafiya sannan a hankali, amma na ganin Shamsu Nale. Abdulmalik Bariki ya ware, ya yi kyakkyawan duka, aika ƙwallon, yanda ƙwallon ta wato ainihin daki sandar Ismail Mala ta canza wato layi, yanda muka ji an yi feɗuwar nasara wanda ke nuna alamun an samu akasi. Amma tuni na ganin alƙalan wasan su biyu suna tattaunawa domin su zartar da hukunci game da abin da ya faru a halin yanzu.
Muhammadu Aminu, idan ka lura da alƙalan wasan nan guda biyu, wato dukansu shahararrun 'yan wasa ne kuma ƙwararru wajen sanin wato ainihin dokoki na wannan wasa. Daga nan dai ina iya ganin akwai Sa'idu bin Umaru da kuma Bashir Dan Musa. To gashi nan su ne suke wannan alƙalanci, wanda wato dukansu adalan wato alƙalai ne waɗanda yake sun buga wasan ƙwallon dawaki shekaru aru-aru. To a bisa ga dukkan alamu, muna fata Allah ya ja kwanansu. To bismillah.
Amin ya rabbil alamin. To idan muka koma cikin fili, ina iya ganin Munir Suleiman ya yi kyakkyawan duka, ya keta hazo, amma ina iya ganin wato Ahmad Mai Turare ya yi bugun baya, Hussaini Muhammad ya yi bugun gefe, amma ina ganin matsin lamba daga wato Abdulmalik, Hussaini Muhammad, Abdulmalik Bariki, Hussaini Muhammad ya zagaya ya ɗauki ƙwallon. Hussaini Muhammad yana tafiya sannan a hankali. Shamsu Nale, Shamsu, an daƙile man sanda da ƙwallon ta faɗa hannun a wake da ƙwallo a halin yanzu? Ina iya ganin a ƙwallon a hannun Abdulmalik Bariki.
Yanda ya ware kyakkyawan duka, yana neman Muhammad Bello Ezekiel, amma ƙwallon ta dawo hannun Usaini Muhammad. Usaini Muhammad shi ke tafiya da ƙwallo a halin yanzu, yanda Muhammad Bello ya daƙile mai sanda dan Sham Sinale ya yi kyakkyawan bugu, ya aika ƙwallon, amma ina, a ƙwallon ta wato ainihin a tsallaka farin layi domin ta nema makanta sauƙi a halin yanzu. Yanda daga nan a ya kawo mu ƙarshen zangon hawa na biyu, yadda 'yan wasa za su je su sha ruwa, su huta, su canza dawaki, a su dawo cikin fili domin su ci gaba da fafata wannan wasa a zangon hawa na uku. Yadda idan muka duba abin da ke wakana a cikin wannan fili a halin yanzu, za mu ga da alamu kusan ƙarfin ya zo ɗaya. Ana ta faman a gwabzawa, ana ta faman ɗauki ba daɗi a cikin wannan fili a halin yanzu. Yanda ainihin ina iya ganin wato Mr. Ferrari ya kurɓi Pop Cola, ya haɗa da Pop Power, yana jira ya wato kawo muku labarai cikin a harshen Nasaranci.
Har da Infinity.
To
Kana ganin ya hada da Infinity?
A to da alamu dai ya hada da Infinity Power.
Yawo.
Ya warware, ya watsake, ya yi garau, yana ƙoƙarin ya kawo muku a labarai cikin harshen Nasaranci. A Mr. Ferrari, gare ka.
Thank you very much.
A yanda ina iya ganin shigowar wato a Hamza Imam Buhari, a ya riga ya shigo cikin wannan wuri, yana tare da mu a wannan wuri, yana kallon abin da ke kasancewa a cikin wannan fili. Yanda ina iya ganin wato a sake a Kamal Buhari, wanda ya karkare a wasansa a wasan da ya wato gabata kafin wannan wasa, yanda ya samu nasara na samun tikiti na tsallakowa wasan ƙarshe. Yanda ina iya ganin wato a Muhammad Mai Malari, shi ma yana wannan wuri, yana kallon a abin da ke wakana a cikin wannan fili. A ina iya ganin Muhammad Tahir, shi ma yana wannan wuri, yana kallon a abin da ke wakana a cikin wannan fili a halin yanzu. To Mr. Ferrari, a gare ka.
All right, thank you very much, Aminu. Of course, the players are coming back for chukker number 3. For Team Pop Cola at number 1, we have Hassan Gada, Chamo, the patron of the team. At number 2, we have Husseini Mohammed. At number 3 is Samshu Abubakar, and at back is Munir Suleiman. For Team Gilaso Ismanaki, at number 3, Ismail Mala. And at back is Bello Ezekiel. All very much ready to do chukker number 3. Or run their horses, swing their mallet, and very much ready to get goals. At the end of chukker number 2 score line, Gilaso Ismanaf 2 goals, Pop Cola 1 goal. From the far side, about to roll the ball now. Umpire rolls in the ball, Bashiru. Ibrahim rolls in the ball for a play. A commencement of chukker number 3. And of course, no one but Husseini Mohammed. Husseini Mohammed for Pop Cola. And a quick one there from the hands of Ismail Mala. Ismail Mala.
We don't have number, but based on their position, Ismail Mala is playing number 1, Mitari is playing number 2.
Okay. Number 2.
Sorry, Mitari is playing number 4.
So who is number 2?
Number 2 is this guy.
Barki.
No, Ezekiel. Mohammed Ezekiel.
Okay. And Barki is 3.
Barki is playing number 3.
Okay. Thank you, Aminu. The position stands this way. Team Gilaso, there is no jersey number to indicate the position of the players. But from the way they are positioned on the field, I have at number 1, Ibrahim Mala, Ismail Mala. At number 2, Barki, Abdul Malik Barki. At number 3, Bello Ezekiel, and at back is Ahmed May Turari.
Suna da 6 points.
All right, waiting for the umpire. Ball in play, a knocking from that spot in favor of Pop Cola. And this is Ismail Mala. Ismail Mala trying to get hold of the ball. He picks it. He finds Abdul Malik, searching for Abdul Malik. Can find Abdul Malik Barki. And ball ricochet to the hands of Husseini Mohammed. Husseini Mohammed, but that was a whistle. Let me leave you people here and go to that place. Catch a glimpse of what's happening. Umpire picks up the ball. Bashiru Ibrahim. Bashir Musa. Bashir Musa, and of course, we have Seidu Omar as the second umpire. A beautiful one from the hands of Abdul Malik Bariki to the goal mouth of Team Pop Cola. And of course, the man short on the back door for Pop Cola clears the ball out of danger. And it comes in now. Look at that. Who wants it? Mala, can he get hold of it? And he finds Bariki. Bariki to the hands of the number 4. The man short on the back door for Team Gilaso Ismanaf winds up and he picks it up and it's a goal. Lovely goal from Abdul Malik Bariki. Abdul Malik Bariki registering a lovely goal for Gilaso Ismanaf, getting number 3 goal in Chukker 3. Leaving Pop Cola with 1 goal. And of course, I can see Team Pop Cola doing well to level up the score line. And the referee of this match remains Dr. I.K. Nebolisa, the captain of Port Harcourt Polo Club, is here in Kano. Me not here, is here. Don't come. I don't book you. Doctor. Back to the field, and the traffic is stopped by the umpires to avert danger. Go follow you reach your hotel today. Daddy hear the knock for your door. Go, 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 go. A 60-yard penalty awarded in favor of Team Gilaso Ismanaf. And of course, the number 3 jersey on that team, Abdul Malik Bariki, rides away, rides 30 yards away from the ball, 40 yards away, and is returning on the light counter, holds onto his mallet firmly, swings it back and forth. He straightens it out from that spot. He takes a lovely ground shot straight to the goal mouth, and the ball right in there almost, and the ball ricocheted away to the right and out of play. Out of play it's given. A quick one from Manir Suleiman, the man short on the back door for Team Pop Cola, wants to get it, but he faked it and it turns back quickly. I can see Abdul Malik Bariki wants to get it, but of course Manir Suleiman winds it up, searching for who? Searching for Husseini Mohammed. And what a copy and paste for him there. And he goes all out. Can he make it count? Husseini Mohammed wants it, couldn't get the shot properly the way he wanted. And the number 3 man, Samshu, goes in there and a loose ball.
Whack from Munir. And look at that beautiful backhand from Ismail. Ismail Mala backs it away. Who comes in there? A beautiful one from the hands of Bello Ezekiel. What a shot! What a shot! Has he got the horsepower? And look at that. He's moving. Look at that. Husseini Mohammed going for a defense. Can he clear the ball out of danger? He cleared it off completely and the ball rolled and rolled over and out of play. A whistle. That was a very lovely shot from Bello Ezekiel. That guy sabi play. Yeah, that shot was brilliant. That was a good drive. I said we're trying to put the players in order alongside Bashir Musa, the two umpires, and I can see the referees also watching proceedings, making sure no taking side, and of course, are very much ready to have one or two words with the umpires immediately after the chukker. All right, ball is spotted in favor of Team Gilaso It's Manav. And of course, ready to take on the ball is the number 3 jersey for that team, Abdul Malik Bariki. Abdul Malik Bariki rides away like he did earlier. So he's not too far away from the ball this time because the ball is close to the goal mouth. He takes his time, and there he goes. And he reaches the ball. He strikes a ground shot straight towards the goal mouth of Team Pop Cola. And on defense is Chiamo Hassan Gada. Tickles the ball away. Back to Hassan Gada. Takes his time. Hassan Gada wants a swing, but he couldn't get that swing. Oh, that was too heavy for him. And of course, Maniro, the man shot on the ball, though, the smoke but mighty Maniro. The fearless Maniro having a bump in there with Ismail Mala. And he checks his pony. Checks his pony. Ismail Mala had a tough time for Manir Suleiman, compelling him to play. Yeah. Timekeeper. Time. Seconds. Ball and playing. Ball and playing to the hands of Abdul Malik Bariki. And look at that from Usman Ahmed. I beg your pardon. That's Husseini Mohammed. Husseini Mohammed. First bell. And this chukker, look at that! And look at that from Husseini Mohammed once ago. And that's a beautiful clearance from the hands of the man. Block, keeping the back door. He clears it away completely out of the pitch. And that brings us to the end of chukker number 3. Let's put our hands together. We'll go change the amount and come back for chukker number 4.
Safrari. Jama'a, kamar yadda Ferrari yake ta ƙoƙarin gaya muku cikin harshen Nasaranci, wannan wasa da ake bugawa a daidai wannan rana ta wato 7, a bisa ga dukkan alamu wasa ce ta gasan cin kofin MRS wanda ya kai mu wannan shine wasa ta 31, inda nake gani ana fafatawa ne tsakanin Gilaso Ismanap da kuma wato tim ɗin nan na Pop Cola. An yi hawa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, yanzu za a je ta huɗu, inda Pop Cola suke da ƙwallo ɗaya, su kuma Gilaso Ismanap suke da ƙwallo ɗaya, biyu, uku. A bisa ga dukkan alamu a daidai wato hawa ta uku an tafi ta huɗu. To a bisa ga dukkan alamu wannan ita ce hawa ta ƙarshen wato wannan wasa. To amma ba mu san macito ba, aka ce sai miya ta ƙare. Yawanci al'amura suna nan.
Ne alƙalan wasa sun riga sun ba da bugun yadi 60 a karkace. Wannan jama'a shine bugu irin na wato kwana ta polo a yadi 60 a gefe. To amma yanzu ina iya ganin ƙwallon a hannun Munir Suleiman, ya riga ya rangada wa ƙwallon ingantaccen duka, ta shigo yadi 30, amma Abdulmalik Barik ya tallafi ta, sai muka ji an yi feduwa irin ta nasara wanda ya nuna alama wani ya taɓa ya te mai tsada. Alƙalin wasa ko ya ce bai sallama masa ba. Ta. To a bisa ga dukkan alamu ina iya ganin wato mutanen wato Pop Cola sun samu wato garaɓasa bugun daga yadi 30 zuwa garin wato Glaso Ismanab. To gashi nan dai wato Manir Suleiman ya riga ya manna ƙwallon wato akan ciyawa, ya tafi ya juya ya kalle ta, ya sake kewayawa, ya suɗaɗa rigansa namba 4, tsawon sandansa wato 52, ya sheƙa ƙwallon duka, wato takaitaccen duka. Ƙwallo ta biyu ta riga ta shiga yanzu tsakanin Gilaso da kuma mutanen Pop Cola, wato ƙwallo ɗaya. To gashi nan dai ina iya ganin 'yan wasan sun riga sun dawo. A bisa ga dukkan alamu ina iya ganin Gilaso sun juyo, su ma mutanen Pop Cola sun juyo. To gashi nan dai ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu 'yan wasan sun riga sun juyo, an tara su a tsakiyar fili inda wato alkalin wasa Sa'idu Umar ya ce ku juyo in haɗa ku ni ko in kauce. To gashi nan dai ya riga ya jefa musu haɗa su kasa sai haɗa ya kauce. Ina iya ganin wake kan ƙwallo a bisa ga dukkan alamu ƙwallon ta riga ta zama tawa. Ina iya ganin tuntuni wato a bisa ga dukkan alamu Abdulmalik Bariki, Abdulmalik Bariki ya manna wa ƙwallon duka, amma tuntuni ina iya ganin ƙwallon ta riga ta samu matsin lamba wato daga ɗan Shamsuddin. To ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu Usaini Muhammad ya ɗauka, Usaini ya tafi, Usaini wankan wuta so ɗaya kan yafa. Usaini Muhammad ya nannaga, ya sha infinity, ya haɗa da babawa. Usaini Muhammad ya riga ya yi wa ƙwallon dukan ragabza, ya ɗibi infinity power daga nan daga hannun Hassan Gadar, ya sheƙa wa ƙwallon duka, ƙwallon ta riga ta afka cikin raga wanda yanzu an yi kunnen doki. Sai mai Allah ja ku ta hau bori, ba a san macito ba sai miya ta ƙare, ba a yi sai an saba wasan polo. To gashi nan ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu hada su kasa raba su ya hada ya kauce. Ina iya ganin Abdulmalik Bariki ya san fita, ya yi nan daga ƙwallon duka, amma ina iya ganin Manir, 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 whoop, ya shiga ƙwallon duka ya bata. Ina iya ganin komai na iya faruwa. Wake da ƙwallo? Ina iya ganin ƙwallon ta riga ta zama ta Bello. Bello, ina iya ganin komai na iya faruwa. Bello, Abdulmalik Bariki, Abdulmalik, Abdulmalik, Abdulmalik! Ƙwallo ta huɗu ta riga ta faɗa a ragar Pop Cola. Na iya ganin a bisa dukkan alamu ana wasa ta 21 a daidai yau rana ta bakwai kuma hawa ta huɗu tsakanin wato gasan cin kofin wato MRS. Na iya ganin yan wasan sun riga sun dawo tsakiyar fili, za a jefa musu ƙwallo domin a cigaba da fafatawa. Wake da ƙwallo yanzu? Na iya ganin tana hannun alƙalin wasa, yana ce kowa ya riƙe gidansa. To gashi nan dai sun riga sun juya, ya kauce. Wake da ƙwallo? Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu Abdulmalik Bariki ya bar ƙwallon, ƙwallon ta zama ta Usain Muhammad, ya bugun mi ala koma baya, ƙwallon ta zama ta Muhammadu Mai Turare, Muhammadu Amin Mai Turare ya yi bugun ƙarƙashin kasan guyar doki, ƙwallon ta riga ta zama tawa. Wake kan ƙwallo? Shamsuddini ya ɗauka, Shamsuddini hagun da dama, Shamsuddini wuf ya sheka mata duka, Usain Muhammad ya batta, Manir ya ɗauka, Manir dan Suleimanu, Manir wuf ya rangada mata duka, Manir ya tafi, Manir ya mata dukan Mamuma bata.
Hassan Gaddar ya bata ƙwallon, ta riga ta juyo. Na iya ganin komai na iya faruwa. Wake da ƙwallo? Na iya ganin Tintin Dan Bello ya ɗauka. Na iya ganin Ezekiel ya mata dukan dundufa, ƙwallon ta zama ta Abdul Malik Bariki. Yaki noman sarki, tafiya noman farke, ko kaji bai saba ba dole kan wannan naki tafiya maganin gari mai nisa. Na iya ganin Bello Ezekiel ya bar ƙwallon, ƙwallon ta zama ta Hussein Muhammad, ya mata dukan tambarin malam shi ya juya. Wake kan ƙwallo? Na iya ganin ƙwallon ta zama ta wato Ezekiel Bello. Na iya ganin Ismail ya riga ya riƙe ƙwallon, yana caccanga, yana tallafin ƙeyanta, yana can kula ta kula ta zai balbala mata duka. Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu komai na iya faruwa, amma akwai matsin lamba daga wajen Usain Muhammad. Sai muka ji an yi feduwar nasara wanda ya nuna alama wani ya taya mai tsada. Alƙalin wasa kuwa ya ce bai sallama ba. To gashi nan dai na iya ganin an riga an saka ƙwallo daidai da nake ganin Manir. Manir ya dan manna wa ƙwallon duka. Manir ya daga sanda, whoop, ya sheka mata duka, ya nemi Usain Muhammad. Ƙwallon ta riga ta tafi, bata yi nisa ba. Inda nake ganin Chamo Hassan Gaddar ya bar ƙwallon, inda Manir Ismail, Manir ya ɗauka, Usain Muhammad ya cuda ya tafi. Usaini dan Muhammad, ikon Allah zai yi ta'annati Usain. Jama'a, to Allah a tafa wa 'yan wasan nan mana. Haba jama'a, a tafa musu. Rab, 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 rab. To madalla, wasa yayi ɗimi, wai idan ruwa ya ruwa sai kwarawan asali. To ina iya ganin wato idan to an riga an ba da dama, inda nake ganin ƙwallon a wajen Abdulmalik Bariki. Abdulmalik Bariki ya dan tsikaro ƙwallon. Abdulmalik Bariki ya riga ya daga ya dake ta, ƙwallon ta riga ta taho. Na iya ganin Manir Suleiman ya manne, amma ina na iya ganin Chamo ya zo kan ƙwallon, shi muka ji an yi feduwar nasara. To an riga an ba da dama. An riga an ba da dama, inda nake ganin Ismail ya ɗauki ƙwallon, amma ina iya ganin ƙwallon ta riga ta afka aljihun Usain Muhammad. Muhammad ya nemi Shamsuddini, Shamsuddini ya riga ya dan taba ƙwallon, Shamsu ya taɓa ƙwallon. Ina iya ganin ƙwallon a hannuwa. A bisa ga dukkan alamu Usain Muhammad ya riga ya ruguntsuma ya tafi, ƙwallon ta tattara na ta yi waje. To a bisa ga dukkan alamu ina iya ganin 'yan wasan sun riga sun hallara daidai inda wato ya kamata a buga. Wato a nan ina iya ganin alkalin wasa na wannan fili, a bisa ga dukkan alamu a Sa'idu Umar ya riga ya ɗauko ƙwallon. Salamu alaikum. Ya dai kina bacci ne? Ki je wajen wannan ya gaya miki ya tabbatar da ya kira ni, saboda na so in tura masa kuma ban ji ya yi magana ba. To jama'a, wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan wasa. Mutanen Gilaso Ismanab sun samu nasara akan takwarorin wasan su Pop Cola. Wannan wato Gilaso Ismanab sun kasance tare da su ne masu fita wato final a wannan wato wasa. To ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu
To ga Chamu.
Ina eh ina masu
Umpires.
Umpires, umpires, please, umpires, umpires, Manir, ku tsaya, ku tsaya, umpires, Bashir Musa, Said Umar.
They have to check. They have to check. They have to check it. Sai sun duba, ba su duba.
Za a duba dole, ai ba option sai an duba.
Ni ma gaskiya na yi mamaki a ce eh mana.
Ai ba wai wani abu ne ba, dole sai an duba ne, ai ba option ba ne.
Eh mana.
Eh, they have to check the whole game. Ai ba option, you have to check.
They have to check it.
Live stream.
Sai an duba by force, don't worry. Be calm, don't worry. Za a duba, don't worry. This chukkers were too fast. They were, I did not even see the second chukker aka rubuta a can wajen.
2 minutes.
Too fast. Hello.
Gaskiya they have to check.
If it's something that is
They appeal, so they have to check.
No, it's allowed. It's allowed.
Can we please have the players of the next match? Please and please, let's have the players on the next match so that we can get the timings right. And we're receiving Ahmed Metrari right here after his victory. Teams are really adhering to the call and they are on their way to the center of the field. Coming towards the tail end of the day. The umpires, please. The umpires, please get mounted and come onto the field. Thank you. Thank you, Abdullah Kurata. Let me seize this opportunity to say a very big welcome to our chairman, Alhaji Dr. Tajuddin Dantata. We welcome you and we congratulate you on your award with a doctorate degree. We say thank you very much to who the givers or the awarders are. And he is here with us as one of our mentors, the players, LK Lagos AKA will take on where the captain himself, Alhaji Alwan Umar Association, is the sponsor of Lagos AKA. We say thank you very, very much for leading us with example, for example, by example. Jamilu Umar is on the field. Ahmadu Umar is on the field. Hassan Shehu is on the field. Usman Idris is on the field. And the Nigerian most wanted, Abdul Malik Badamasi, field. Can see the captain of Kano Polo Club. He is the sponsor, is a patron of, and the umpires are joining the players, that's Bello Samaila Sampam and the Ibrahim Bangida, to officiate this match as umpires, while the captain of Katsina, Sheikh Ibrahim Osman Serki, alongside the patron and founder of Brickmo, are watching this game from the sidelines. So is Shetiman Kano Farouk Ibrahim, the Dembo Dembo Katsina, Alhaji Suleiman Tukun Dembo, and of course, ladies and gentlemen, and I welcome my brother Alhaji Ahmed Musa of Kano Pillars. He's here with us, the one of our own from Jos, Ahmed Musa, the Nigerian most wanted number 7, accompanying Tajuddin Aminu Dantata as the special guest. Once again, congratulations, sir, for your award with a doctorate degree, which was done 24 hours ago. We thank you very, very much, and I'm very glad to see Ahmed Musa with us. Very soon, Ahmed Musa will also take. He started his early days in my place in Jos. We appreciate all the footballers that are polo loving.
Especially Ahmed Musa. And in goes the ball. He sends one. We say welcome to Alhaji Abdul Dantata, one of us. Remember the old days of Alhaji Abdul Dantata. And ladies and gentlemen, bell commences with whom? With Alwan Umar. Alwan is searching for the ball and taking the shot there is his number 3 player. Alwan Umar goes for the kill. Oh, there goes the last man standing. Ahmed Umar, the disco dancing polo player, Ahmed Umar. He's been reading off, and the whistle sounds. The whistle sounded, bringing the game to a halt. This hot afternoon is cooling off. The sun is giving way gradually as the umpires are awarding a penalty. Going on the ball now, the Nigerian most wanted, Abdul Malik Badamasi. He sends a long one. He sends it down to Alwan. He sends a long one. He sends it down to Alwan Umar, the captain of Kano Polo Club. Alwan, one of the patrons of the team. Alwan sends an open shot. Usman Idris does the dirty work to allow Ahmadu Umar. Usman, oh, look at that. He's a strong shooter. He shoots down to the hand of who? Abdul Malik doing a very good stick work. Abdul Malik Badamasi had two players at his back. He sends a long shot. He's searching for his number 3 player, Alwan, and that's Jamilu. And the umpire's whistle once again goes on the play. The umpire's whistle sounds a penalty from the center of the field, awarded to Lagos AKA. And going on this ball is Amadou Umar. He is searching for Ademo Alakija. A long one there. He sends it down to Hassan Shehu. Hassan Shehu wants it. Hassan, what a carpet shot there by Hassan Shehu, and he scored. Lovely goal scored there by Lagos AKA Hassan Shehu Masanawa. The players are coming back to the center of the field after the goal from the hand of Hassan Shehu Masanawa. And the umpire Ibrahim Babangida is set to roll the ball. I can see the excitement, the glow on the face of Ahmed Musa. Wants to come in as a polo player next time. Ball in the hand of who? Oh, look at that. A quick turn there. Nigerian most wanted Abdul Malik, ball is stolen there. Oh, look at that. He moves in there for Aka, and Abdul Malik comes in. A good play there. Abdul Malik Badamasi. Abdul, he takes a shot, finds his number 3 player, number 4 player, Alwan Umar. Alwan sends it down to Jamilu Umar. Jamilu from one Umar to the other. Alwan Umar to Jamilu Umar. Jamilu Umar lost it, but a quick turn there, a backhand there from the defense man of the AKA, and to the hand of Abdul Malik Badamasi. Abdul beats one. Abdul Malik Badamasi wants a space to shoot. He sends a capita going towards the ball. Who stops it? No one can. And Alwan Umar takes a long back shot, and Amadou Umar going on defense for Lagos AKA. Look at that. Amadou Umar. Amadou sends a weak shot. He follows it. Look at that. He goes again, releasing one of his missiles to who? To the hand of Abdul Malik Badamasi. Abdul, the Nigerian most wanted player. Abdul Malik Badamasi taking a turn. He dribbles round. Abdul Malik Badamasi is searching for Alwan Umar. Abdul Malik Badamasi, he holds onto the ball. He is a good dribbler. He turns and waiting on there is Ademo Alakija. A powerful shot there. Look at that. Usman Idris and Alwan Umar. Shehu Hassan. Hassan Shehu sends a back shot, but a quick turn there by Jamilu Umar. Jamilu, and jointly they tap the ball forward alongside Ahmad Umar. Ahmad Jamilu Umar, Ahmadu Umar. Jamilu Umar flicks the ball to the side. Ahmadu Umar picks it.
Escalator, he wants it, he holds it, sends a pass, and who gets in there? From one player to the other, Usman Idris. Usman keeps the ball with him. Usman wants to go for a shot. He gets it down to Ahmadu Umar. Ahmadu Umar, oh, look at that. Good team play. Ahmadu Umar picks the ball. The number 3 doing the dirty works. Ahmadu Umar, and he scored. The Lagosians are all over AUI Akasma in the first chukker, registering 2 goals in the first chukker. 2 goals to AKA of Lagos. Our AUI Akasma yet to score. The players once again converge on the center of the field for a center throw after that goal from Ahmed Umar. I can see the AUI Akasma team changing their game plan, and who goes there is Ahmad Umar once again. Ahmad Umar opens up the shot, gets it to his number 1, number 2 player who goes again. Will there be another goal? Look at that movement. Very, very consistent, and he scored. Lovely goal. A lovely goal there by Koye. Very, very lovely goal. And the bell brings us to end of chukker number 1. 3 goals to Lagos AKA, none yet to AUI Akasma in the end of chukker number 1. And of course, the referee, Dr. Agne Bolisa, the captain of Port Harcourt Polo Club, is leaving no stone unturned, ensuring that he observes the two umpires with keen interest. And as you can see, Babangida Ibrahim and Bello Samaila Sampam doing a very, very lovely job on the field. And very, very soon, the players will change their mounts and come back refreshed for chukker number 2. As you can see, my brethren, Alhaji Bello Samaila Sampam is set to take us on in chukker number 2.
To a gaishe ka Alhaji Hassan Algashash. A daidai wannan lokaci jama'a ne muku wato barka da zuwa, sauran waɗanda suka yi nukusanin zuwa, wato waɗanda suka iso yanzu wanda muke tare da su, kuma muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa a gama wannan wasa lafiya. Wa ba da zalik, ina ganin muka koma cikin fili za mu ga alƙalan wasan guda biyu, Bello Ismaila Samfam da shi da wato Babangida Ibrahim, sun riga sun tsaya daidai wato inda ya kamata su tsaya, suna jiran 'yan wasa. A wannan wasa da ake bugawa, wasa ce ta gasan cin kofin Dantata a daidai wannan yammaci, inda nake ganin ana bugawa ne tsakanin wannan wasa da ake bugawa ne yanzu, wasa ne ake bugawa tsakanin Akasma da AKA. Wato a bisa ga dukkan alamu, idan muka koma ɓangaren AKA za mu ga sanye da namba 1 akwai Yemo Alakija, sai namba 2 wato Hassan Masanawa, sai namba 3 Ahmad Umar, sai namba 4 murfin ƙofa Idris, Usman Idris. Idan muka koma ɓangaren AU Akasma za mu ga sanye da namba 1 akwai Aminu Garba Edi, sai namba 2 Aminu Umar, sai namba 3 Abdulmalik Badamasi, sai namba 4 Alwan Umar. Koye ya hau madadin waye kenan? To gashi nan dai 'yan wasan sun riga sun hallara. A bisa ga dukkan alamu ba mu san ana jiran dan wasa ɗaya wato daga ɓangaren. To gashi nan an riga an kaɗa ƙararrawa, an jefa ƙwallo. Ina iya ganin ana ta sakace wake da ƙwallo. Ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu, ina iya ganin ƙwallon a hannu, a bisa ga dukkan alamu a Garba Edi, Amma ina, ƙwallon ta riga ta afka aljihun Koye. Koye ya yi bugun walankeluwa, ya nemi Hassan Masanawa. Hassan Masanawa na Masanawa, ikon Allah, ya miƙa wa Usman Idris. Usman Idris ya daga. Usman Idris da mo sarkin haƙuri, ko baka san mutum bai sani, amma Abdulmalik Badamasi ya kale ƙwallon, ya riƙe ta, yana ƙoƙari ya juyi wai na shawai, ya riga ya juya, ya miƙa ƙwallon. A bisa ga dukkan alamu wa mawa, a bisa ga dukkan alamu na iya ganin wannan waye, ba Jamilu Umar ba ne wannan?
Eh, Jamilu ne.
Jamilu Umar, Jamilu dan Umaru, Jamilu tafiya maganin gari mai nisa. Jamilu Umar zai ta'annati, amma tuntuni Amadi Umar ya riga ya riƙe mar sanda, ya kale ƙwallon, ya ɗauki ƙwallon, ya miƙa wa Koye. Koye ya tafi, yip, ya sheka ƙwallon duka. Koye ya tafi, Koye zai ta'annati, Koye zai ta'asa, Koye yip, ya rangada ƙwallon duka, ta tafi ra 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 ra, amma ina, ƙwallon ta riga ta juya. A bisa ga dukkan alamu na ganin an saka ƙwallo wanda nake ganin Abdulmalik Badamasi, Abdulmalik Badamasi, Abdulmalik Badamasi, na iya ganin Examination Baby ya riga ya yi kyakkyawan duka. Nigerian Most Wanted ya mata dukan tambarin Malam Shitu, ya batta ƙwallon ta riga ta zama tawa. Na iya ganin komai na ibada. Jamilu Umar ya yi musu gidoga, ya shirya shakaka, ya tafi. Na iya ganin wam, ya rangada wa ƙwallon gawurtaccen duka, ƙwallon ta tafi. Inda nake ganin Ahmadi Umar ya dan juya, ya dan lakuce ta, ya yi katantanwa, ya tafi, sai mai Allah ya sa kai. Na iya ganin ya mata dukan ba sani ba sabo, kirif, ya kai duka, amma ina, tuntuni sai ƙwallon ta riga ta zama tawa. Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu, a bisa ga dukkan alamu na iya ganin ana nan ana kawo mari, ana kawo goro, wake da ƙwallo, amma sai muka ji an yi feduwa irin ta nasara, wanda ya nuna alama wani ya te mai tsada. Alƙalin wasan kuma ya ce bai sallama ba. To an riga an ba da dama, inda nake ganin tintini Amadi Umar ya riga ya dan tsikaro ƙwallon, ya zo kusa da Usman Idris, ya riga ya dan yi masa sigina, ya ce biyo na a baya, inda Usman Idris ya zo ya bar ƙwallon. Usman Idris ya ɗauka. Usman Idris dan Idrisu zai ta'annati, dan Idrisu zai ta'asa, dan Idrisu, amma sun sanya masa wakafi, inda nake ganin ana kaiwa mari, ana kaiwa gabro. A bisa ga dukkan alamu wake da ƙwallo, sai muka ji
Magaji. Magori in dey this thing now.
Ta ƙwallo ta afka a cikin gola, wanda ina ganin kuma a bisa ga dukkan alamu a mai kula da allo kaɗan dakata tukunna mu ga abin da ake ciki.
In dey Kano. Ruwa.
Amadi Umar, Hassan Masanawa, Koye, and one other.
Usman.
Usman Idris.
Yeah.
Yawa, for that thing,
Number one.
Number one.
Aminu Garba.
Aminu Garba, where is he?
Gashi na ga helmet irin army color. See am for the back of
Okay. Aminu Garba.
Na him dey back of this guy.
Okay, Aminu Garba, what of that?
That is Alwan Umar.
Ba Alwan Umar ba ne? Shine kira muna. To Alwan Umar ya riga ya dan tsikar ƙwallon, kaftin na Kano Polo Club Alwan Umar. Ga Alwan, ga ƙwallo, Alwan Umar to ya bar ƙwallon. Ina iya ganin wa Abdulmalik Badamasi. Abdulmalik Badamasi ya dan tsikare ta, ya tafi. Abdulmalik ya sau doki, Abdulmalik ya sau akal godiya haram, ya rangada mata dukan ba sani ba sabo. Ƙwallon ta riga ta faɗa yadi 20 10, tana neman wato shiga raga, amma tuntuni wato a bisa ga dukkan alamu Hassan Masanawa ya ce a'a, ya riga ya kai ɗauki. A bisa ga dukkan alamu ƙwallon ta zama tawa. Ina iya ganin Alwan Umar, sai muka ji an yi feduwa irin ta nasara. Well done.
No dey bring test. Teacher no get test. I go give na like Gasha make test. Everything wey una dey sell here suppose dey get test.
To an riga an ba da daman bugun da yadi 40, inda nake ganin ko 30, ina iya ganin a bisa dukkan alamu a Abdulmalik Badamasi ya kewaya, ya sha iska, ya dan wulwula sandarsa, ya dan taba, ya jinjina sandan, wato mai tsawon santimita a 52 ko da ɗaya. Ina iya ganin ya wulwula, ya daga, ya dubi raga, kirif, ya daki ƙwallon ta tafi. To ina iya ganin labari ya canja. Ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu a Kasma su ma sun samu nasarar jefa ƙwallo ta farko, wato ƙwallo ta ɗaya, wato a ragar ko kuma a cikin golar mutanen AKA.
Wani ne blocking ɗin wani zai fita.
To me nan basa?
Wani irin mota kuma?
Wata irin mota? Wata irin mota ce? Corolla, Toyota Corolla fara, me namban me? Dala 800.
Dala 800.
A jama'a, da Allah ga wata sanarwa. Kun san sha'anin yanayin yadda lamari yake. Don Allah idan mai mota Dala 800 ya ji wannan sanarwa, Toyota Corolla, to ya je, gashi nan sun fasa masa gilas ɗin baya. Gashi nan an riga an riƙe yaron, ana ta ƙoƙarin a ga cewa mai ita ya zo, in zai yafe ne to, in kuma za a san yadda za a yi, sai a san yadda za a yi. To
Okay, if you no tell them say they don break am, e no go go.
Don gama fili, ina iya ganin a bisa ga dukkan alamu Jamilu Umar, Jamilu Umar, amma ina, ƙwallon ta riga ta dubi Dr. Akino Balisa, wato sai ta kawo kanta wai dan ya shafa mata aidin dan ta dan ji rauni. To gashi nan Dr. Aki ya ce a ni ma umarni nake bayarwa, ni ma da kaina na fasa miki kai, saboda haka ki je can ki kare da su baban gida Ibrahim, su Usman Idris. To Usman Idris an riga an saka mai ƙwallo. Usi don power, Usman Idris da mu sarkin haƙuri, ko baka san mutum bai sani. Ya ɗauki ƙwallon ya mika wa Amadi Umar. Amadi Umar ya ce a alasabiyani na gode, ya tafi, ya ce thank you very much in ji Bature. To ga ƙwallon nan dai, na iya ganin Alwan Umar ya dan tsikare ta kaɗan, ya nemi Jamilu Umar, amma ina, na iya ganin ƙwallon ta riga ta zama to a bisa ga dukkan alamu koye ya je kan ƙwallon, amma a bisa ga dukkan alamu ƙwallon ta riga ta afka aljihunwa. Na iya ganin Amadi Umar, Amadi, Amadi disco dancer, na iya ganin zai iya ci daga nan. Amadi Umar ya daga sanda, amma ina, Amadi Umar, Amadi Umar ya yi ƙoƙari ya jefa ƙwallo ta biyu, a ƙwallo ta biyar a cikin golar mutanen Akasma. Jama'a, a yi ruwa. Eh? Ai yanzu ku ne samari, babu damuwa. To yan wasan sun riga sun dawo tsakiyar fili inda za a jefa musu ƙwallo domin a ci gaba da fafatawa, inda nake ganin baban gida Ibrahim, wato baban gida abokin Jackie Chan, ya jefa musu ƙwallo. Na iya ganin tuntuni ƙwallon Jamilu Umar ya riga ya shiga. Na iya ganin a bisa ga dukkan alamu wake kan ƙwallo, Jamilu Umar ya tafi, amma Amadi Umar ya masa daru, ya rangada ƙwallon duka. Ga Jamilu, ga ƙwallo, na iya ganin ƙwallon ta riga ta zama to Jamilu Umar, Jamilu, amma ina, Hassan Shehu Masanawa ya riga ya ɗauke ƙwallon ya jefa ta. Na iya ganin komai na iya faruwa. Wake kan ƙwallo? Sai muka ji an yi feduwar nasara. To an tara 'yan wasan wuri guda, inda nake ganin wato sun fuskanci alkalin wasa Bello Ismaila ya jefa musu ƙwallo, ana ta sakace. Amadi Umar ya hau kan ƙwallon. Na iya ganin ga Amadi, ga ƙwallo, Amadi dan Umaru, Amadi, sai muka je an yi doguwar feduwar nasara wanda ya nuna alama akwai gyara.
To, a bisa ga dukkan alamu ina iya ganin an ci taron Akasma, bugun daga inda aka yi laifi, inda nake ganin wato Ahmadi Umar, Ahmadi Umar, Ahmadi bin Umaru. Ahmadi ya kyakkyawan duka, ya nemi Usman Idris. Usman Idris, ƙwallon ta afko Usman Idris, amma tuntuni Abdulmalik Badamasi ya riga ya tsare shi. Abdulmalik rum ya rangada ƙwallon duka, ya nemi wato captain na Kano Polo Club, amma tuntuni wato Ahmadi Umar ya riga ya masa jaru, ya ɗauke ƙwallon. Ƙwallon ta afka aljihun. Na iya ganin bisa ga dukkan alamu ina iya ganin Jamilu Umar, Jamilu, Jamilu Umar, Jamilu, Jamilu, amma ina, ƙwallon ta riga ta sama wa kanta lafiya, ta yi waje. To, sai muka ji ƙararrawan da ya kawo mu ƙarshen wannan hawa. A bisa ga dukkan alamu yan wasa, okay. Yan wasa da su je su sha ruwa, su canja dawaki, su dawo domin a cigaba da wasa. Sakamakon haka zan koma zuwa ga Alhaji Hassan Algashash domin ya cigaba da kawo muku wato daɗaɗɗen labaru da harshen Nasaranci. Hassan Gashash, gare ka.
Ferrari, are you set? Good. You're good to go.
Yeah, thank you very much.
Let's start with appreciating the sponsors.
Okay.
You have the list with you?
Yes, of course.
Thank you.
Alhaji Search, please. As soon as it starts raining, we have to stop the game. All right. All right, a quick one to our sponsors, a big one to Pop Cola. They are the main sponsor of the tournament. We also have Shoreline. We have The Pulse, Gadako Nigeria Limited, Green Legacy, Rumbu, Substantial, Anadaria Koskaris, Mota Engil, Nigeria, Tornado Group, More Homes, Eha Clinics, File Gates, ATM Homes, Gilaso, and of course we have How to Look At. These are the people that have contributed immensely to make it a reality here today. For the 2 weeks, there is going to be a non-stop activity here on Uthman Dantata International Polo Ground. We say a big thank you for sponsoring. Hope to see more of you next season. And of course, that marks the end of chukker number 2, and we are anxiously waiting for chukker number 3 to commence. And from that spot, ball is given into the hands of team Akasma. And of course, Akasma, we've got the number 1 man, Ibrahim Abuba Gaba Edi. And of course, ball is played. This is Koye Ige. Koye subbing for Adeyemo Alakija. And of course, back to the hands of Abdul Malik Badamasi. Abdul Malik Badamasi turns and changes the direction of the ball completely. Abdul Malik Badamasi takes a lofty high one and it sets it on fire. Who goes in there? Can Ahmed Omar go for defense? Abdul Malik is converting the ball. He takes it down to the goal mouth and danger log right there. The ball rolled and rolled over the back line and out of play. The ball rolled over the back line and out of play. That is, excuse me, what is going on? What is going on? We can't get it right any longer. I saw chukker 3 on the board, now it's 2, and the bell is on, and the game is on. What is going on here?
Ferrari, how many minutes have you commented now? Is it up to?
All right, that marks end of chukker number 2. Number 3 is about to start. That is end of chukker number 2.
Better. They have problem.
Comes in there, Koi, Olukoye moving there. He wants a big shot. Stylishly, he's moving towards the center of the field, but Abdul Malik putting pressure there, and there goes Jamilu Umar, and the umpire's whistle goes on the play. There was a whistle, ladies and gentlemen. 5 goals to 2. The score in the third chukker, which is, of course, second to the last chukker or second, yeah. Okay, it's not second to the last. This is a 5 chukker match, so we have 2. Meanwhile, this is just the third one, and the umpire is taking the ball towards the 60 yards penalty, and it's in favor of Lagos AKA. The penalty will be taken there by Cascalito, Umar, Ahmadu Umar, the one we call Kaska, sporting jersey number 4, is going to take the penalty. He takes a gallop to the ball with a 53 inches mallet. He releases a carpet shot going straight to the goal, and a flick there, and the ball goes over the back line and out of play for a hit in. The goal judge is placing the ball for number 4 player of the team, who taps the ball forward, coming in, releasing a shot. Alwan Umar and Jamilu Umar. Jamilu opens up down to Abdul Malik Badamasi. Abdul, the Nigerian most wanted, winds up, sends a long one down to his number 3 player, Jamilu Umar. Jamilu is being blocked there by Amadou Umar. Kaska getting the ball on the backhand. He sends the ball to Koye, but there goes Abdul Malik Badamasi. Abdul Malik lost it. Koye picks it. Koye lost it to Alwan Umar. Alwan, the captain, the patron, AUI. Alwan, he moves in there. Alwan Umar, very, very comfortable move there by Alwan Umar, and he scored. What a goal there by the captain. 3 goals to Akasma AUI. Alwan Umar Ibrahim, AUI, lovely shot, lovely movement there. Very, very determined. And that results into a goal. It's 3 goals, 2 goals separating the two teams. In chukker number 3, Ibrahim Babangida set to roll the ball into play. Ibrahim Babangida rolls it, and who gets on there is number 3 player, Abdul Malik Badamasi. Abdul Malik Badamasi, the Nigerian most wanted, sends a long one, searching for his number 3 player again. There goes Alwan. Alwan goes again, and then followed closely by Jamilu. Alwan Umar moved to a safer place. He dribbles 1, dribbles 2, oh, dribbles 3. Alwan Umar, he moves in there. What a lovely shot there by Alwan Umar, but this time the ball goes over the back line and out of play for a hit in. Lovely game you're watching this evening between Lagos AKA and AUI Akasma. And the ball plays there for the number 4 player. Coming in there is Amadou Umar for AKA. He is searching for his number 3 player. And look at that. Amadou, that's Usman Idris. Usidon sends a long one down to Hassan Shehu. But there goes Abdul Malik doing the dirty works. Abdul Malik flicks it to the side. Oh, what a lovely play. Koye had to give away. And he moves in there. Look at that. Abdul Malik, Abdul. Ball is stolen there and whistle's gone. Whistle gone. Hassan Shehu came in, and the umpire, it happened under the nose of the umpire. Penalty for AUI Akasma. You can see the umpire taking the ball straight to the 60 yards penalty spot. Sometimes when there's an infringement, you don't complain, because the more you complain, the more the umpire, the more the stiffer the penalty becomes.
If you argue with the umpire, he has a right to take it further. And that's what has happened. It was supposed to be a center hit, and due to the complaint of Hassan Shehu, the umpire has taken the ball to the 60 yards penalty spot. And you can see Abdul Malik Badamasi spotting the ball on the 60 yards spot. It's going to be a penalty that he is used to scoring. Abdul Malik, he has scored several penalties of this magnitude, both in Nigeria and beyond. You can see he is a graduate of international studies. Abdul Malik Badamasi moves to the ball, winds it, pulls his trigger, a high one there, but it's gone to the side, the back line and out of play. We continue to appreciate you all, especially our dignitaries here present, Alhaji Tajuddin, Alhaji Dr. Tajuddin Aminu Dantata, Alhaji Abdul Dantata, Alhaji Mahmoud Dantata, Alhaji Ahmad Musa. We say thank you very much for adding colors to our event here, right? We thank you very much for coming back on the ball there. Whistle. We saw Abdul Malik Badamasi wanted to do some sharp and faster moves, but the umpire said no, you can't turn. Other play is given to Ahmad Umar, Ahmadu Umar, Cascalito. Ahmadu Umar comes in there, taps the ball forward. Usman Idris accelerates to the center. He releases the shot for Usman Idris. Going on Usman is Jamilu. Usman is being taken on by Jamilu, and that gives way to Abdul Malik Badamasi. Abdul sends a long one. He finds Jamilu Umar. Jamilu is being followed there by Umar, Ahmadu Umar. The two Umars meeting on battlefield. Jamilu Umar, Ahmadu Umar, Alwan Umar. The three Umars. Oh, look at that. And there goes Idris Usman. Idris Usman, and a ball being held there by Ahmadu Umar. Ahmadu Umar Kaska releasing the shot. He sends it down to Koye. Oh, look at that. Koye comes in there, but being denied. First ball gone here. Who goes on the ball is Abdul Malik Badamasi. Abdul, what a stick work there by Abdul Malik Badamasi. Noting that there is no time, he decides to shoot. He sends the ball down to Alwan Umar. Alwan is being challenged by Ahmadu Umar. Watching them is Jamilu Umar. The three Umars on duty. Jamilu Umar picks up the ball and he picks the whistle. And yeah, I guess that will be it for chukker number 3. The players will go to the pony lines. If you are enjoying this game, please put your hands together for these two teams. Yeah. Seems no one is enjoying this game. Anything can happen in this game. Yes. The Hausa man will say, Ba a san macito ba, sai miya ta ƙare. The Indian man will say, Kuch Kuch Hota Hai. Anything can happen. The French man will say, Soki Sopase. Anything can happen. The Yoruba man will say, Koyinso Tioleshele. Anything can happen. The Igbo man will say, Ife Nine Geme Nabania. Anything can happen. The Spanish man will say, Cualquier cosa puede pasar. Anything can happen. The Chinese man will say, Shamadoka non fashe. Anything can happen. The Fulani man will say, Kodume Wawafi Ugo. Anything can happen in this match, ladies and gentlemen. What of the Japanese?
Japanese say,
That one a lie. We thank you very much, ladies and gentlemen. Anything can happen. You can see the fearful. I've never knew that Habib Buhari is fearful until a flying ball came his way yesterday. He reacted faster than which is the fastest animal? The cheetah. He moved faster than the cheetah, accelerate, and with turbo engine, 24 valves. In fact, it's wonderful. Yesterday, it was wonderful. We thank our sponsors. Ferrari, you have a list of the sponsors. Let us appreciate them because without them, it would have been a bit difficult. Let me start with the ones I know for now. Pop Cola, Rumbu Industries, we thank you very, very much. Shoreline, The Pulse, Gatco Nigeria Limited, Green Legacy and Pulse. We thank Rumbo Industries. We thank Subisentia. We thank Anadaria. We thank Coscharis. We thank Motor Angel Nigeria. We thank you very much. Tornado Group. We thank More Homes. We appreciate Emma Clinics or Eha Clinics. We thank you very much. Falgate. We appreciate ATM Homes, Gilaso Ismanov, and Abdul Lukat. We say thank you very, very much for your sponsorship. And we are now going to the Hausa version of the commentaries with my brethren here, Bello Samaila Sampam. Anyway, Bello is Bello. This one is Bello NER, the other one is Bello Sampam. Bello NER, over to you.
To a gaishe ka Alhaji Hassan Algashash. To jama'a, kamar yadda muke ta ƙoƙarin gaya muku, wato wannan wasa dai ana bugawa ne gasar cin kofin Dantata. A bisa ga dukkan alamu ana bugawa ne tsakanin wato LGAKA da kuma wato Akasma. To ina iya ganin idan muka duba za mu ga AKA suke kan gaba da cin ƙwallo 5, inda nake ganin wato mutanen Akasma suke da ƙwallo 3. Kai baka ji ba a ji sosai. A dole 'yan wasa a dawo fili da wuri tun daga ruwa nan yana ta ƙoƙarin sauka. A dole 'yan wasa a koma fili, alƙalan wasa a kira su su dawo. Lokaci yana tafiya kuma bayan haka ga ruwa. To a ƙararrawa, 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 ƙararrawa. To shi kenan, tuntuni wakilin headmaster na wato wannan fili tuntuni mai anguwa ya riga ya ba da dama inda ƙwallon take da Usman Idris, Usman Idris daga Lagos a Kasma. To ina AKA, to ina iya ganin ƙwallon ga tanan a bisa dukkan alamu koye ya da keta ya mata dukan kuturin shaho ya batta. Wake da ƙwallo? Ina iya ganin a bisa dukkan alamu ya Abdulmalik Badamasi yip ya sheka wa ƙwallon duka ya nemi wa a bisa dukkan alamu ya nemi kaftin na Kano Polo Club. Ina iya ganin a bisa dukkan alamu Alwan Umar ana ta turere ne da bugayya, amma Ahmadu Umar ya riga ya yi masa hikima ya ɗauki ƙwallon ya je wata inda nake ganin ta a Abdulmalik Badamasi ya tallafi ƙeta. Abdulmalik, Abdulmalik, Abdul, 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 tul, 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 amma ina sai muka ji an yi feduwa irin ta nasara wanda ya nuna alama akwai gyara. A karka damu, a yi ruwa akwai ruwa kwaɗo sai tsalle yake, karka damu da ruwa. Ka gane abin da nake faɗa? A yi ta ruwa. Eh? Eh? Okay. A referee, me kake faɗa a tsayar? Yawwa, to bari su buga wannan magani, idan ruwan ya sauko shi kenan. Na gode alƙalin wasa. To gashi nan dai ina iya ganin an riga an saka ƙwallon daidai inda nake ganin Alwan Umar ya juya yana ta ƙoƙarin wato bugun da ya kamata. To gashi nan dai ina iya ganin